Ce na san kusan kowa ya kalla wannan post ɗin da aka yi akan cewa matar Adam Zango, wanda aka yi ikirarin cewa genotype ne ya raba su, ta zo ta yi magana daga baya cewa matsin lambar dangin miji da 'yan sharri ne zahirin dalilin mutuwar aurenmu da Adamu. Mun rufe maganar ne da zancen genotype. Wanda wannan maganar ya jawo cece kuce fiye da yadda kuke tunani. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Wani ce kuna ganin comments daban-daban kuma ba ku ga comments ɗin ba. To zan yi muku posting a post haka da kuka duba za ku gani, saboda a shiga ɗauki wannan comment ɗin a ɗayan waya ta ce. To amma abubuwan da mutane da yawa ke faɗa shine ai daman sun san akwai wani abu a ƙasa, waye waye, saboda idan da gaske ne ta aure shi saboda genotype, to me yasa yanzu za ta ce ba za ta yi zaman ba? Waye ya tashi ya dawo? Wasu kuma suke cewa to mahaifiyarta waye ya tashi ya dawo, don kusan maganganun da mahaifiyarta ta yi, ta dinga zan faɗa wa Adamu albarka da menene menene. To shine dai ake ta kan hayya hayya. Amma dai to duk wanda za ta yi aure kuma mijin yana ya taɓa yin aure kuma akwai yara, to kuma kun san idan kika yi wannan auren ba lallai ki ji daɗin auren ba. Wani sirri da zan gaya muku: idan za ki aure wanda yake da mata kuma ya rabu da matan, kuma matar tana da yara a hannunta kuma a gidanki ne, in kika riƙe yaran zai zama to miki damuwa wani ɓangaren. In yaran suna wurin mamansu, dole za ta dinga kiran babansu, kun fahimta? To kowanne zai iya kawo matsala, balantana kuma a ce dangi shi ba a son ka, ko kuma maganganu daban-daban a saka a gaba. To wannan dai ya kamata ku sani. Don a misali, kamar yadda kuka duba hira da matan Adam Zango daban-daban suka yi a baya, dukansu waɗanda suke da mata da shi sun faɗa, sun ce yana taimaka musu, yana kaza kaza. To ke kin aure namiji kuma irin ya rabu da matan shi, amma kuma suna waya suna maganganu, kowanne ma ai ya isa irin wani lokaci ka ji kishi ya motsa ko wani abun nan dai haka nan. Amma dai a zahirin gaskiya wannan dai kun ji maganganun da wannan Malam Ali Rabiu Ali, bari na bari ku ji abubuwan da yake faɗa.
To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkanin su guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa, musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an yi rayu kusan shekara guda, babu ta yanda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da haka akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. Saboda haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto 'yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambaya ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto ya zama abin magana, kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Eh, gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin kuma akwai wasu abubuwan, tunda lallai akwai dalilai, tunda da wannan matsalar ai duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya. To kuma bayan zama yayi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su wanda kuma nan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala kuma a shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza, wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka faru yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyo, wato shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, ba fa robot ba ne su, su ma mutane ne kaman kowa. A kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka, duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai da ƙoƙarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure, kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyada ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba, ba zai sake martani ba bi iznillah.